Haka barkamu da sake saduwa. Dangane da bidiyon da muka sake jiya akan wani gwamna a nan, za mu iya cewa a ɗaya daga cikin gwamnoninmu da ke nan arewacin Najeriya, dangane da magana da muka yi akan ƙoƙarin da yake yi, amma kuma muka ba da shawara ya kamata a ƙoƙarta gurin ainihin yin abin da ya dace dangane da ma'aikata na gwamnati da suka gama aiki. To wannan bidiyo ya yi nisa ƙwarai da gaske, na samu wayoyi da dama da kuma shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafe dangane da ainihin wancan bidiyo akan shi wannan gwamna. Babu shakka ya yi ƙoƙarin gurin ainihin sauya jiharsa. To a cikin mutanen da suka ainihin kira mu, muna tare da wani Honorable Muhammad SI, wanda yake ɗan jam'iyya ce ta PDP, wanda yake ya fara yin wasu bayanai, sai ce to wannan bayanin bai kamata ni da shi kaɗai mu ba, ya kamata a cikin wani program da za mu yi na musamman mu tattauna da shi, mu ji menene zai ce dangane da wancan bayani da muka yi da kuma abin da ya kalla a wancan ainihin bidiyo din. Assalamu alaikum honorable, muna tare da kai? To kana lafiya? To yanzu haka muna tare da kai a Salinga TV kai tsaye. Dangane da wancan bidiyo da muka sa na wani gwamna mai ƙoƙarin ainihin sauya fasalin jiharsa da kuma kawo ci gaba tsare-tsare da makamantansu. Mun yi magana cewa ya kamata a ce tun da har Allah ya bashi hikim.
Ba wani gwamna ba ne illa gwamnan jihar Kaduna.
To amma ai ba mu ambaci kowa ba a cikin
To ka gaya mana gwamnan da ke koran ma'aikatan sa mana wanda wace gwamnan jihar Kaduna.
To.
Ai shi ne shugaban ma'aikatan sa ai.
Eh to amma mu ai mu cewa muka yi wannan gwamna yayi ƙoƙari ya kawo fasalin yadda mutum ana sallamansa aiki sai a bashi ainihin kuɗin sallamansa ba tare da ya yi tunanin zai tagayyara ba.
To wannan magana ne wanda mu abin da muka fahimta shine a jihar Kaduna akwai wasu ƙalubale da muke fuskanta wanda tun a Najeriya gaba ɗaya, jihohi 36, local government 774, ba mu taɓa samun wani gwamna a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya kamar gwamnan jihar Kaduna ba. Shi ne gwamna wanda yake koran ma'aikatansa na jiharsa ba tare da lissafi ba.
Amma ai kafin shi an taɓa koran ma'aikata, ko lokacin mulkin soja an taɓa koran ma'aikata a jihar Kaduna.
To ai wannan ba irin nashi ba.
Shi ya nashi, me bambanci nashi da wancan?
Alhamdulillah, ma'aikacin da yake da working experience na aiki, ka ɗauko ka kore shi, wanda ka same shi akan aikinsa fa shi ke da working experience na wannan aikin, shi ne wanda ya san wannan aikin, ya san yaya aikin, ya san makaman aikin. To ka kore shi, ka ɗauko ɗan ɓangaren siyasa wanda kuma gwamnati ka ɗauke shi ka ba shi aiki, wanda ma bai ma san cewa bai ma san menene aikin da yake a kai ba.
Kana da yaƙinin akan abin da kake faɗa cewa ko wanda aka cire aka kawo da bai dace a guri ba?
100% kuwa. 100%. Ko malaman makarantar yanzu misali, for instance, ka ɗauko malaman makarantar Akura. Misali, malaman makarantar Akura, kowa ya san cewa malaman makarantar jihar Kaduna waɗanda gwamnatin jihar Kaduna ta kore su, malamai ne wanda suka cancanta, wanda a cikin malaman ma akwai waɗanda sun koyar da ɗaliban da aka ɗauke su aiki a yanzu. To wannan kaga ya masa experience, working experience. Yanzu ka je, for instance, ka je local government ka gani ma'aikatan local government da aka kora da mutane. To wanda aka kore su ɗin, su kansu suna da experience na aikin su. Ka ɗauke su ka kore su, ka ɗauko wanda ma ba su ma san me aikin ka
To amma honorable, baka ganin wannan
Yanzu a jihar Kaduna misali, za ka iya gaya mun, na baka assignment, aikin ɗan jarida ne. Ka je ka bincika mun ka wani ma'aikaci da ke da garantin albashinsa a jihar Kaduna.
Ban gane garantin albashi ba. Akwai ma'aikatan da suka fito suka yi ƙorafi baya biyan su albashi ne?
To ka gaya mun ma'aikatan da aka kora, ma'aikatan da aka kora an ba su albashin su, an biya su?
Eh to ai in ka lura a cikin wancan bidiyo dama mun ce ya kamata a gyara tsarin, tunda yanzu a shi wannan gwamnati yana ƙoƙarin fasalta ainihin jiharsa, to ya kamata a gyara tsarin, ana sallaman ka a biya ka kuma haƙƙinka.
Wani tsari za a gyara? Wani an ga abin tsari tun baya ba, an ɗauko wani tsari ne wanda mu wanda muke jihar Kaduna mu san ya tsarin take ba. Yanzu ni ɗin nan wannan ya faru da ni, ni ɗin nan Honorable Muhammad Sani SI. Ni ɗin nan ya faru da ni, ina da mata. Mata ta, ina da mata. Ban ɗauke ta na kai ta private hospital ba. Na ɗauke ta na kai ta government hospital. Billahi allazi la ilaha illa.
Huwa ban ga wulakancin da aka yi mana ba. Sai daga baya aka san ko matan wane ne. Sannan kuma aka zo ana yi ma a gyara mistake ɗin da aka yi.
Kana nufin cewa ba a yi don Allah kenan, sai in matan wani ne.
To suna complain a primary jiha. Ba wani magani wanda gwamnati ta ɗauka ta bada tallafi ga
Eh to, amma wani zai yi tunanin kila ko wannan adawa ce, tunda kila ba jam'iyyar ku ɗaya ba.
Menene adawa a ciki? Muna da titin da Makarfi ya yi shi wanda yanzu haka idan ka ba gwamnan jihar Kaduna aiki akan wannan titin, wallahi ka hana shi da aiki.
Kamar wace titi kenan?
Alhamdulillah, idan ka taho Gwargwaje, ka fahimce ni ko? Akwai titin da za ka hauta wanda za ta fita kai ƙofar siyan bana, ta shiga da kai cikin Zaria, ta fitar da kai har fly over. To duk titin da gwamnan El-Rufai ya yi shi, ka gaya mana titin da ta kai wannan. Duk titin da a jihar Kaduna, gaya mana titin da kai wannan titin. Babu ita. Kuma sannan wannan fitilu da ake zo ake kuma ɗauki da ake aikin mu ne, fitilun mu ne.
Ku su
Yau aka yi musu, mu muka gina ne, mu gina ba gyarawa muke ba.
Amma duk wannan ƙoƙari da wannan gwamna yake yi gurin sauya ainihin fasalin jiharsa, duk ba ku gani ba?
Wato wani ƙoƙari yake yi? Ina so ka gaya mun, tun da gwamnan Nasiru El-Rufai ya hau, gwamnan jihar Kaduna. An yi aikin biliyan 20. An yi aikin biliyan 20.
To amma
PDP ta gama mulki a jihar Kaduna, nawa ta bari bashi? Ya zama abin cece kuce. Yanzu ana maka magana ba an ciyo wa jihar Kaduna bashin biliyan 100 US dollars. To idan ka ɗauko shi a matakin kuɗin Najeriya, nawa zai baka?
To amma wannan bashi da ka wannan to wannan bashin da kace, wannan bashin da aka amso, kashe su aka yi koko an yi amfani da shi gurin amfanin al'umma?
To da aka amfani da an yi amfani da shi wajen amfani al'umma, al'umma za su dinga kuka?
Na'am.
A yadda al'ummar jihar Kaduna ba su kuka ba. Tabbata manta on issues ma na abinci, aka zo akan magana abincin corona a jihar Kaduna, sai da aka samu lockdown ba.
To saboda
Saboda kawai talakawa yunwa ya ishe su, sun kusa rumbun abincin domin su ceta rayuwarsu, aka ga lockdown, an je an kulle.
To saboda yanayin lokaci, wani mataki kake ganin gwamna ya kamata ya ɗauka, musamman ma akan waɗannan al'umma da aka sallame su a gurin aiki, gurin ganin cewa haƙƙinsu ya shigo hannunsu ba tare da sun wahala ba?
A'a, ai mataki ɗaya ne, gwamnatin jihar Kaduna ta ji tsoron Allah. Duk abin da gwamnatin jihar Kaduna take yi, ta ji tsoron Allah. Duk wanda ya kuskura ya tafi da haƙƙin wani, to fa Allah ne ya yafe ba. Allah bai yafa haƙƙin wani akan wani. Yawa, idan za ka sallama mutum aiki, cika ƙa'ida. Ka cika ƙa'idar sallama mutum aiki, ka ɗauki wani. Ba wai mutum wai baka cika ƙa'ida ba, wai ka kaɗa mutum ka ɗauko wanda bai ma san menene ake baka sa shi a wannan.
To, honorable, mun gode ƙwarai. Saboda yanayin lokaci za mu dakata da kai a wannan, insha Allah mun gode. Sai dai wani jikon kuma za mu iya neman kan Allah ya so yarda. To madalla. A wannan hira kenan da muka tattauna da ɗan siyasa kuma mai neman ainihin kujerar ɗan majalisa, wato Honorable Muhammad SI da ke constituency ɗin Kaduna South. Shi kuma ra'ayin shi kenan a dangane da wannan batu da muka sa na ainihin gwamna ya yi ƙoƙari gurin ainihin sauya jiharsa, to amma kuma ya kamata al'umma su ma su ji daɗi, musamman ma wanda aka sallama aiki, a ce ana sallaman ka kuma ainihin kuɗaɗen sallaman ka da duk abin da ya kamata ya shigo aljihunka ba tare da ka tagayyara ba. Muna godiya ga masu kallon Salinga TV a YouTube, suna kuma ainihin sharing ɗin videos ɗinmu, suna subscribing, suna commenting, kuma suna liking. Mun gode.